A wata sanarwa ce da gwamnatin ƙasar ta Nijar ta wallafa, ta yi shelar neman ɗaukar sabbin sojojin 5,000 tsakanin matasa 'yan shekaru 18 zuwa 25. Wannan dai shine karo na farko da jamhuriyar Nijar ta shirya ɗaukar sabbin sojoji guda 5,000 baki ɗaya. Ɗan majalisar dokoki kana tsohon ministan tsaro na jamhuriyar Nijar, Honorable Kalla Mutari, ya ce gwamnatin tasu ta ɗauki wannan mataki ne na ƙara yawan sojoji domin cimma burin da shugaba Muhammad Bazoum ya sanya a gabansa na kai adadin sojojin ƙasar ta Nijar daga 30,000 a halin yanzu zuwa 50,000 a shekara ta 2025. Kuma ya bayyana fa'idar ƙara yawan sojojin, yana mai cewa.
Maimakin 2,000 wanda ake ɗauka ana ga Tondibiya da Zandaya, wannan gamin 5,000 za a ɗauka saboda ana son a cimma adadin na sojojin da muke son mu samu a nan 'yan shekaru gaba wanda ke iya ba mu damar mu tsare ƙasarmu, saboda a daina buƙatar baɗar sojoji na wa'ansu ƙasashe su zo su kawo mana ɗauki cikin wannan matsala ta tsaro da ke gare mu, saboda muna da buƙatar yawan sojoji waɗanda za su tsare wurare inda muke da ƙaramcin tsaro, kamar kokin Chadi, kamar ƙasar Maraɗi iyakanmu da Najeriya, kamar ƙasar Tawa iyakanmu da Mali, ko ƙasar Tilaberi iyakanmu da Mali da Burkina Faso. Dole ne a ɗauki sojoji isasshe in ana son a cimma wannan gurin.
Tuni dai ƙungiyar matasa ta ƙasar Nijar ta CNG, ta bakin shugabanta Malam Aliyu Umaru, ta yi kira ga matasan ƙasar ta Nijar da su fito su ba da haɗin kansu ga wannan shiri na gwamnati na ɗaukar sabbin sojoji.
Matasa muna tambaye su a sunan ƙungiyar namu na matasan Niger, jihar Niger, duk wurin da suke nan zuwa watan Mayu da za su fara wannan recruitment, matasa su tashi tsaye su shiga cikin sojawa, su samu formation mai kyau tare a yi wannan yaki.
Tuni da waɗansu matasan masu sha'awar shiga aikin soja suka soma amsa wannan kira. Abdurrahman Hamisu wani ɗalibin jami'a ne, ya kuma ce a shirye yake ya sadaukar da rayuwarsa domin kare ƙasar ta Nijar.
Da yawa matasa 5,000 gaskiya za a samu aikin yi. Kuma abin da ma ke da muhimmanci dai shine ƙasar mu ga ta nan ba ta da zaman lahiya. Matasan mu na Nijar mu kaɗai za mu iya ɗamara ta kare ƙasar mu. Kuma gaskiya ni ina sha'awar kare ƙasata sosai, ina so in ba da jini na da raina da rayuwata in dai ƙasar Nijar za ta samu kwanciyar hankali, to wannan a shirye nake. Kuma ina kira da matasan mu mu hidda tsoro cikin zuciyarmu na wani mutuwa ko wani abu, mu tai mu ɗauki ɗamara mu kare ƙasar mu, domin mutuwa dole sai ka yi ta. Kuma abu ne na alfahari ma gidanku a ce ka mutu filin daga wajen kare ƙasar ka.
Za a gudanar da aikin ɗaukar sabbin sojojin ne daga ranar 1 zuwa 31 ga watan Mai mai zuwa idan Allah ya kai mu a faɗin ƙasar baki ɗaya. Kuɗi dai miliyan 150,000 ne shugaban ƙasar ta Nijar ya sanar da tanada a cikin shekaru 3 masu zuwa domin samar da kayan aiki ga sojojin sama da na ƙasa, da buɗe wata makaranta ta musamman ta horar sojojin sama a birnin Agadez, da ma ruɓanya zuwa gida huɗu makarantun horarsu da manya da ƙananan ofisa-ofisa na soja. Tuni dai a share ɗaya gwamnatin ƙasar ta Nijar ta bayar da kwangilar sayan waɗansu jiragen yaƙi marasa matuƙa na drone da kuma tankokin yaƙi masu sulke ga ƙasar Turkiyya a shirye-shiryen da take na ayi ta ta ƙare tsakaninta da ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Gazali Abdou Tasawa.